Rabbu kai mini ɗaukaka dan sawan da ka barka shugabana mai maka. Rabbu kai mini.
Maryam.
Na'am Mummy.
Ina Zainab? Tana ina? Na ganki ke kaɗai, babu ita. Tana ina?
Zainab tana nan, amma na yi na yi ta ƙi biyo ni.
Me kike ƙoƙarin gaya min?
Shi yasa na zo in faɗa muku Zainab ta shiga wani hanya wanda ba shi ne ba. Ku taimaka ku je ku cire ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Me kike son ki faɗa min haka?
Yaya? Wannan wace ce?
Maryam ce ƙawar Zainab.
Ke. Ina ƴata?
Dadi, na so mu zo tare amma Zainab ta ƙi biyo.
Da sa hannunki ƴata ta bar gidana. Dole ki dawo min da ƴata. In ba haka ba, ina zuwa.
Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sa ba bindiga ya tafi ɗaukowa ba, in bindige ki, in bindige banza. Maryam! Maryam!
Ka kasa gane wanda ke Ka.
Maryam! A'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a.
Lafiya, me yake faruwa?
Farki ne da Maryam.
Wace ce Maryam?
Ƙawar Zainab mana.
Me ya same su?
Na ganta a farki tana gaya min wani abu. Tana yi min signing. Tana gaya min wani abu, Maryam tana nan a inda muka sani, tana Kano. Gaskiya zan je Kanan nan da kaina. Zan je neman ƴata da kaina.
Zuwa Kano ba naki ba ne, nawa ne, ni ya kama. Kuma na miki alƙawari zan kawo yarki har gabanki.
Hankali na ba zai kwanta ba idan har ba ni na je Kanan nan ba. Ka bar ni dan Allah in je in nemo ƴata da kaina.
Kin ga, yi haƙuri. Kwantar da hankalinki. Zuwa Kano ba naki ba ne.
Ya za ka dinga bani haƙuri?
Nawa ne. Ai jikin naki zaki duba. Kuma Kano tana da faɗi. Yanzu ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma mafarkin da kika yi yana nuna miki tana cikin ƙoshin lafiya. Kin ji ko?
Ba na jin haka gaskiya.
Kwantar da hankali. Kin ga halin da kike ciki. Kin gani ko? Just calm down. Ni zan je Kano da kaina kuma zan kawo miki ta har gida. Kin ji ko? I promise. Okay?
Insan! Insan!
Au,
Insan, wannan wani irin shashanci ne? Ina ta kwana miki kira ba kya ji na, kin sa abu a kunnen ki kina ta jin wake-wake.
Kai mun wallahi ba ma fa waƙa nake ji ba, wallahi hadda nisa nake ji, gobe za a karɓan mana, to shine na ce bari in ɗan sa in ɗan yi bita.
To, masha Allah, wannan karatun dama shine mafita a gare mu. To dama na ɗauka wanki ne shine na sauko, sai kuma na ga ashe ke ce nan zaune.
A'a yaya, ba shi ba ne, ina zaune dai na ga yayi alwala ya fita, to ina ga ya tafi masallaci.
To yanzu ke ma tashi ki je ki alwala, ki je ki sallah maza.
To shike.
Sarki, ka ji bayanin da Yusuf ya mun akan abin da ke tsakaninka da Zainab. So shi dalilin da sa na ce let me call you just for your attention, saboda in ji ya kaɗan ƙara min haske akan al'amarin.
Eh, gaskiya ne. Duk abin da oga ya faɗa maka haka ne, don haka na gaya mishi. Sannan kuma bayan haka ba wani abu da na sani gaskiya.
To amma shi wannan yaron da yake yawo da ita, na ji an ce yana hannu. I don't know, da kama a ce akwai da za mu samu mun gan shi, maybe through shi akwai wasu logics da idea maybe za mu iya samu a ɓangaren sa, wanda hakan zai taimaka mana wajen nemo ta.
Eh, wannan ba matsala ba ne. Za ka iya magana da shi. Amma fa idan oga ya magana. Sabida na tabbata oga yana da alfarma sosai a gurin jami'an tsaron.
Sarki kenan. To a yanzu any slight mistake Yusuf ya san wannan shirin na, to wasa na lalace. Ba na so ya sani saboda abin sirri.
Shiri kuma? Wani shiri ne da kai? Bayan na tabbata banda alfarmar oga da yanzu ni da kai ɗin nan muna hannu a kulle.
Yaro bai san guda ba sai ya ta. Ga sai dai kai a daure ka, ko in ce kai a kulle ka, amma ni na fi ƙarfin ɗaure. Hasali ma in ce maka sai dai ni in ɗaure.
Wato kana min fa wasu maganganu masu cike da ayar tambaya. Don gaba ɗaya ka sa mun shakku da kokwanton zargin ka akan cewar kada sa hannunka a cikin ɓatan yarinyar nan. Anya ba sa hannunka?
Duk abin da ya shige maka duhu for now ne, ba akwai lokacin zai fito haske, hasken zai bayyana, kowa da kowa zai sani, zai san abin da ake ciki.
To, shikenan. Fata na dai Allah ya sa duk inda ma yarinyar nan take tana cikin ƙoshin lafiya da rayuwa mai kyau.
Amin ya Allah, ni ma fatan da nake yi kenan.
Allah ya samu dace.
So ina ga let's go back to the office. Ko?
Eh, ba matsala, dama ni ma so nake mu gama abin da za mu yi da shi kuma muka fito. Saboda so nake ne.
Akwai ƙalubalanta, akwai damuwarta, akwai daɗi gare ta, wanne za ka ɗauka? Ɗaukaka ta.
Murja!
Na'am, Mommy.
Zo mana.
Ɗaukaka ta.
Na'am, Mommy, gani?
Ina ta neman lambar Zainab. Wacce nake da ita ta ƙi shiga.
Wallahi Mommy, ni ma ina ta gwada layukan ta ba sa shiga.
Yanzu ke kina nufin baki da wata lambar tata da za a same ta?
Wallahi Mommy, bani da ita.
Ba taɓa kiranki da wata lamba ba, ba kuwa haka wacce ba a wannan ba?
Babu.
A'a. To yarinya na ina ta shiga ne? Ni ma lambobin da nake da su na kira da aka shi.
To.
Ai, inna lillahi wa inna ilaihi. Ni ba hankali na a tashe ike wallahi.
Ki kwantar da hankalinki. Likitan nan fa ta ce ki daina ɗaga hankalinki da yawa.
Ya kike son kwantar da hankali na, Murja?
In Allah da za ta dawo gida, ki kwantar da hankalinki.
Ta yaya? Yarinya wurin kwana nawa ba ita ba labarin ta, wayoyinta duk a kashe?
Ki haƙuri, insha Allahu za ta dawo.
Ta.
Kwantar da hankalinki.
Je ki.
To.
Yau layi ya iso kaina, ni Hajiya Jummai, yau layi ya iso kaina.
Sata aka yi a cikin gidan nan. Kuma akan aikin da zan yi, to har idan mutum bai ansa baki ba, to zai mutu har lahira. Ba ni wayata.
To Allah dai ya tona barayin nan asiri.
Wallahi sai in tsalle in buɗe fasa miki baki.
Ma fo leti.
Mara kunya sha sha sha.
Murja ta murje ta yi sace sacen ta cinye kayanta.
Kullum sai sata.
Kamfanin K2K Films Production sun saba kawo muku ƙayatattun shirye-shirye musamman shekarar 2023 da ta gabata. Wannan shekarar 2024 sun.
Shirya tsaf domin kawo muku ƙayatattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, ban al'ajabi da kuma ban dariya, wani lokacin ma har da ban haushi. Zallar Mata.
Kin gani kitso ne, zo ki sakan mata kanta ki min kitso na, sauri nake yi.
Saka jira layi.
Ba 200 take biyan ki kuɗin kitso ba?
Wata ran ma basi yake yi.
To ni 2000 zan biya ki.
Eh, Allahu akbar.
Ke kin isa ki zo ana min kitso ki ce in tashi zaki bada 2000, ke kuma har da cewa wai Allahu akbar. Kin ga ke idan baki fita daga ido na kin fita daga sabgata ba, zan miki rashin mutuncin fa da ba za ki manta da ni ba.
Zallar Mata.
Wallahi duk zan mai da ku ƙauye. Tarkata ku zan mai da ku don ban ga amfanin ku ba.
Na farko, kaza ta shiga gidan madam ba a bisa ka'ida ba.
Kimanin 17,500 ke. Wallahi ba zan.
Labari da kuma bada umarni Kebi Show Gaida. Mai ne lissafinsu a cikin wannan gidan? Wata suke bugawa lissafin ya je daidai ko kuma shirin nasu daban ne? Zallar Mata.
Sarauniyar nan ganin da kika yi ko kama ta kuka yi da hannu?
Satan da aka yi a cikin gidan nan, ke ce.
Ya kike yin abu sai ka ce baki san wace ce Laura ba?
Na ci Kafa, na ci Lagos, na ci Alaba.
To wallahi daidai nake da ki.
Ba abin zan nake a zaune a Kano ba wallahi. Tattare su ki bar min gida.
Kika watsa ni da kuɗi? Na watsa banza wofi.
K2K Movies, a nan ne kadai za ku yi mana subscribe a YouTube channel ɗinmu. Wannan shirin zai fara zo muku ne ranar 8 ga watan 6 shekarar 2024, ranar Lahadi, misalin ƙarfe 8 na dare. Zallar Mata.
Akwai ƙalubalanta, akwai damuwarta, akwai daɗi gare ta, wanne za ka ɗauka? Ɗaukaka ta.
A'a.
Ne.
Namijin duniya.
A garin ne.
Wai dama a ranka daɗe, dama kai ma kana zuwa irin wannan wurin? Wajen wasa?
Kwarai kuwa.
Ok.
In aiki ya yi yawa, ƙwaƙwalwa ta ɗau caji, dole tana buƙatar hutu.
Gaskiya ne. Ka san rabona da kai yana ga kusan tun a ofis ɗin Yusuf. Kuma na fuskanci kusan tun bayan rabuwanmu da kai a ofis ɗin Yusuf, kamar irin kana bibiya ta, you are taking my footsteps. Kuma sannan wancan na bakin ƙofa ɗan sanda ne. Haka zalika wancan da yake buga game yaron ka ne. Shi sa ma ni a jikina na ji ciwon kana wannan wajen.
Lamarinka yana bani mamaki. In dai ba mai laifi ba ne kai, ko kuma jami'in tsaro na farin kaya, ba ta ya ce za a yi ka dinga wannan tunanin.
Karan cika ka da surutu a dan barin barka haka. Shekarar 33. Kuma na tabbatar ina da yaƙinin cewa shi ne ya kawo ka nan domin shi ka zo ne. Anyway, karan cika ka da surutu a dan barin barka haka. Dan ba ni wayata. Thank you very much. Bari an ɗan je yanzu zan dawo.
Kai, ƙarya ne. Ya za a yi a ce duk lissafi na, wacce duk lissafi na yake nema ya fi ni tunani? Ba zai yiwu ba. Kai kanka sai na ci gaba da bibiyarka har sai na gano manufarka. Ba zai yiwu ba. Guys.
Abokina, ka san me? Gaskiya Face Mask duniya ce. Duk da ban san me yasa wayannan gayan suke nema na ba, na tabbatar da akwai babban matsala.
Akwai ƙalubalanta, akwai damuwarta, akwai daɗi gare ta, wanne za ka ɗauka? Ɗaukaka ta, ɗaukaka ta, ɗaukaka ta, ɗaukaka ta.
Alaikum salam.
Na ganki haka, me yake faruwa?
Abin da nake, akwai takardar da nake buƙata, nake nema.
Lafiya dai ko? Wai me yake faruwa cikin ne?
Alhamdulillah jikina. Dama magana nake son ne maka akan yarinyar nan, idan Allah ya da mana da ita ne. Idan Allah ya da mana da ita gida lafiya. Na san halinka ba, na san zuciyarka da zafi. Kar ka ce in ta zo za ka ɗau wani mataki ko ka ce za ka sa hannu ka dake ta. Dan Allah.
Cewa har da za ki shiga wannan harkar fim haka.
Eh, a gaskiya ban fuskanci wani ƙalubale ba.
Me kake faɗa ne haka?
Idan har na yarda da abu, to mahaifiyata tana yarda da shi.
Kyau, to haka ne. To da kika tashi za ki tambayi har za ki shiga harkar fim, wa kika samu dangane da samun amincewa?
Haba, yanzu na ji magana. Dama abin da nake so in fahimtar da kai kenan. Idan Allah ya damu da ita gida lafiya, rarrashin ta za mu yi, kar ta sake shiga duniya. In ta sake tafiya, ni ban san yadda zan yi da rayuwata ba.
Yayi kyau, ya ce mun na faɗi kowane nake so zai yi, kuma na zaɓi kowace makaranta zai kai ni. Wannan sai na kawai.
Action.
A to shi kenan. To ba damuwa insha Allah. An haɗa ma komai. Alaji na. Alaji na, alaji na.
Salamu alaikum. Me nasara?
Wa alaiki salam.
Ya kake a gida? Ya kasuwa?
Wallahi alhamdulillah. Hajiya, ya garin, ya kwana biyu?
Kala wallahi, mu dan ga takalmin can.
Wanne kenan?
Wannan.
Wannan ko wannan?
Eh, wannan da ka fara taba.
Wannan kenan.
Eh, mu gani.
Kai, kuma kin ga baki ne yanda kike faran nan. Kalar ki ne. Wallahi Allah. Yawwa Hajjaju. Kin gan shi.
Gaskiya bai mun ba, mu ga wancan.
Okay. Wanne kenan?
Wancan mai kyalkyalin.
Wannan?
Eh.
Eh, gaskiya ne. Kai, ni ai ya kamata ma in ce miki ga wanda ya kamata. Yawwa Hajjaji, wannan ko?
Eh, wannan.
Yau kuma kin ga shi ma fa kalar, kai, gaskiya yake, kin iya zaɓe. Kai.
Kuma kaman fa zai shiga da wannan jakan ko wancan ne ma?
A ai sai dai wannan kalar jakar. Kin ganta?
Gaskiya takalmin yayi. To ya za yi?
Yawwa, to Hajjaju, yayi dai wannan?
Wallahi yayi, normal ne.
Ni na sani. To abinda za a yi wannan, tunda dai ba laifi na ga kwanaki kin shigo mun yi business, to bai kamata a ce yanzu kar a ce za a yi abin da ba shi ba ne ba. Wannan takalmin bari miki sauƙi yanda za ki iya siya.
To me saukin sa?
Saukin sa ki bani 13,000 kawai, ba matsala. Amma kuɗin sa 17. 17 shine kuɗin.
Dan Allah ban yi ma ba.
Hajjaji, mu da muke business kuma a zo zancen ban yi ma ba a nan.
Ka kalle ni mace iya mace, ka zaka ce ban yi ba? Ai na yi ko? Yanzu dai abin da za a yi, baby, dan Allah ka dan ban takalmin nan. Ka dan ban takalmin nan.
Ka mu ga?
Dan Allah ka dan ban. Ni fa mace ce. Dan Allah ban yi maka ba, ka kalle ni sama da ƙasa.
Ke kin ga, dakata da Allah. Me haka? Bani. Me haka? Ya daga kin zo business kuma sai ki kama baby baby. Kar ki ɗauka ina ɗaya daga cikin mazan da suke mata suke jan ra'ayinsu akan business ɗinsu. Ƙarya ne. Ba na ɗaya daga cikin wannan.
Haba bawan Allah, ni fa ba talaka ba.
Ki da Allah dakata, stop making noise. What are you talking about? Ya kin zo kan business ina kina nema ki raina min hankali, ki ce wani baby baby saboda ki cuce ni.
Are you out of your senses?
Yes.
Ko me zaki faɗa ba ni da hankali, saboda me akan business zaki zo zaki cuce ni. Naira 13,000 in yi miki in bai miki ba ga hanya na zaki iya warewa.
Irin wayannan ba taɓuwa suke ba, 'yan wahala ne kawai.
Nonsense.
Yau layi ya iso kaina, ni Hajiya Jummai, yau layi ya iso kaina.
Sata aka yi a cikin gidan nan. Kuma akan aikin da zan yi, to har idan mutum bai ansa baki ba, to zai mutu har lahira.
Ba ta. To Allah dai ya tona barayin nan asiri, wallahi sai in tsalle in bugun fasa miki baki. Ma foleti.
Mara kunya sha sha sha.
Murja ta murje ta yi sace sacen ta cinye kayanta.
Kullum sai sata.
Kamfanin K2K Films Production sun saba kawo muku ƙayatattun shirye-shirye musamman shekarar 2023 da ta gabata. Wannan shekarar 2024 sun shirya tsaf domin kawo muku ƙayatattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, ban al'ajabi da kuma ban dariya, wani lokacin ma har da ban haushi. Zallar Mata.
Kin gani kitso ne, zo ki sakan mata kanta ki min kitso na, sauri nake yi.
Saka jira layi.
Ba 200 take biyan ki kuɗin kitso ba?
Wata ran ma basi yake yi.
To ni 2000 zan biya ki.
Eh, Allahu akbar.
Ke kin isa ki zo ana min kitso ki ce in tashi zaki bada 2000, ke kuma har da cewa wai Allahu akbar. Kin ga ke idan baki fita daga ido na kin fita daga sabgata ba zan miki rashin mutuncin ba da ba za ki manta da ni ba.
Zallar Mata.
Wallahi duk zan mai da ku ƙauye. Tarkata ku zan mai da ku don ban ga amfanin ku ba.
Na farko, kaza ta shiga gidan madam ba a bisa ka'ida ba.
Kimanin 17,500 ke.
Wallahi ba zan.
Labari da kuma bada umarni Kebi Show Gaida. Mai ne lissafinsu a cikin wannan gidan? Wata suke bugawa lissafin ya je daidai ko kuma shirin nasu daban ne. Zallar Mata.
Sarauniyar nan ganin da kika yi ko kama ta kuka yi da hannu? Satan da aka yi a cikin gidan nan ke ce.
Ya kike yin abu sai ka ce baki san wace ce Laura ba?
Na ci kafa, na ci Lagos, na ci Alaba.
To wallahi daidai nake da ki.
Ba abin zan ki a zaune a Kano ba wallahi. Tattare su ki bar min gida. Kika watsa ni da kuɗi na watsa banza wofi.
K2K Movies a nan ne kadai za ku yi mana subscribe a YouTube channel ɗinmu. Wannan shirin zai fara zo muku ne ranar 8 ga watan 6 shekarar 2024 ranar Lahadi misalin ƙarfe 8 na dare. Zallar Mata.